Jama'a, muna da dalilai kwakwara da muke sabon Allah. Dalili kwakwara da mutum da ka tsaya ka ce, a'a, ina saba wa Allah, ga dalili na, ko ina saba ma Allah saboda abu kaza. Ba mu da dalili, ba mu da hujja. Sai sa zati ya tambaye mu: kaifa takfuruna billah? Me yasa, menene dalilin da yau jama'a muke saba wa Allah karara? Marhalanka na farko, in ka dubi matsayinka da darajanka, kai bai kamata ma ka saba wa Allah ba. Me yasa? An halice ka da ruwa mai wari, gurbataccen ruwa, ruwa da bai da wulakantaccen ruwa. Allah ce: alam nakhluqukum min ma'in mahin. Ba da ruwa gurbataccen ruwa ni na halice ka ba. Idan mutum kana son ka dubi matsayinka, ka dubi da irin abin da Allah ya ɗauki ya kaga halittanka da su. Wannan makon ya kai mutum ka gode wa Allah. Ya kamata mutum ka aje kanka ƙasa. Allah ya halice ka da ruwa wanda yake maniyi, ruwa mai ban ƙazanta, wanda yake ruwan da in ya taɓa riganka kana ƙoƙarin wankewa. To da su Allah ya ɗauki ya ƙaga halittanka, don Allah ya nuna ma kai ba bakin komai kake a duniya ba. Ka zamo bawan Allah mai ladabi, mai kaskatar da kai. Sai sa mala ya ce mana: annasu min jihati taswiru asnafu, abuhum Adam wal ummu Hawwa'u, fa in yakul lahum fi aslihim sharafun yatafaharuna bihi fatin wal ma'u. Annasu min jihati taswir, jama'a, mutane wurin ɓangaren suranta mu asnafu daban-daban Allah yi. Jama'a, dubi jama'an da muka haɗu wannan garka, dubi jama'an da muka haɗu a wannan wurin, asnafu daban-daban ne. Akwai fari, akwai baki, akwai ja, akwai wankan tarwaɗa, ga munan ga guna, akwai dogo, akwai gajere, asinafu. She ya zo ya zama da kuma jama'an da muka haɗu a wannan wurin, akwai Zabarmawa, akwai Kurfayawa, akwai Adarawa, akwai Arawa, akwai Kanawa, ga munan, ga munan Gubawa, ga munan kowa daban-daban Allah ya haɗa mu a wannan wurin. She ganin daman Allah, kai ba Adare ne, she kai arziki cikin Adarawa, kwa manta da asalinka, kai laka ne da ruwa. Fa in yakul lahum fi aslihim sharafun yatafaharuna bihi. Har ya zo ya kai daga cikin danginku, daga cikin ƙabilanku, daga cikin ƴan uwa, ka samu wani ɗaukaka, ka samu wani matsayi, menene abin da ya kamata ka duba? Fattinu wal ma'u, wai kai ruwa da laka ne. Ruwa da laka kuma menene na alfahari a duniya? Wanda yake ƙarshen ka, farkon ka ruwa mai maniyi na maniyi, sa'an nan a ƙarshen ka kuma zaka zama mushi. To jama'a, menene na alfahari? Menene na saba wa Allah subhanahu wataala? Sai sa Allah ce: kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata. Ta kaka da mu zo mu saba wa Allah alhali mu matattu ne? To marhala na biyu, fa ahayakum, shi Allah ya rayar da mu. Rayar da mu shine mutum zaka kwanta cikin mahaifan uwarka kwana 120, kwana 120. Bayan kwana 120 Allah zai hura maka rai. Kwana an ka zuba wannan mani'i, kwana 40 kana ruwa, kwana 40 gudan jini, kwana 40 tsoka, kwana 40 kashi. Bayan kwana 40 kashin nan, ka samu kwana 120 an tufatar da kai da fata da nama da jijiyoyi. In an ka kare, sai Allah ya hura maka rai. Wannan ke nuni ikon Allah da kudura na Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce, idan dan annabi Adam kana son ka san matsayinka da darajanka, ka koma a cikin Alqur'ani, Suratul Mu'minun, aya na 11: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة لتبعثون. Sai sa wannan aya da muke karantawa a cikin Suratul Mu'minun, Allah subhanahu wata'ala yana nuna maka matsayinsa da zatinsa. Kana ruwan maniyi kwana 40, kwana 40 an ka mai da kai jini, kwana 40 wannan jini ya zama tsoka, bayan kwana 40 wannan tsoka ya zama kashi, bayan kwana 40 an ka tufatar da wannan kashi da nama da jijiyoyi, sai Allah ya hura maka rai. Bayan Allah ya hura maka rai, da ka zo duniya. Idan ka zo duniya, akwai adadin shekaru da Allah ya baka. Idan wa'annan shekaru sun kare, jama'a, rana ɗaya kuma zaka koma inda ka fito. In ka koma inda ka fito kuma, Allah zai tada kai da kai da shi, ku zo ku tsaya kotu, yayi maka tambaya game da amana da yasa a jikinka da ka zo duniya, yaya kai da su? To wannan shine marhala na biyu, marhala na fitowa. To she ya zo ya kai, ka dubi inda kake a cikin mahaifan nan. Mahaifa wuri ne na kunci, kankanin wuri. Maluma suka ce tsawon mahaifa santimita 7 ne, tsawon yana da santimita 7. Sa'an nan faɗin mahaifa santimita 5, sa'an nan kaurinsa santimita 2.5. Wurin shugaban ƙasar Nijar ya kwana, masu arzikin Nijar wurin kowa ya kwana, duk wani malami, duk wani mutum da kake gani a duniya da daraja, wannan wurin ka kwana. Duba inda ka kwana, ɗan buhun nan tsawonsa haka santimita wo.
7, faɗinsa santimita 5, kaurin santimita 2.5. Komin kuɗinka, komin darajanka, komin matsayinka, komin iliminka, komin wayonka, komin ƙaryanka, nan ka kwana. To she zo ya kai dubai wannan wurin, amma ka ji abin ban mamaki, wannan wuri kankani, yaya kake yi? Kana jin zafi, kana jin sanyi, kuma kana ci, kuma kana sha. Shi yasa Allah ce, me yasa, wani hujja muka samu muke saba wa Allah? Ka dubi wannan mahaifan nan, in ana sanyi, idan uwarka tana jin sanyi, kai ma kana jin sanyi. In ana zafi ya mai, kai ma kana jin zafi. To ya ake ka ci abinci? Kana ci, kana komai, ya kake ci abinci? Uwarka, cibiyar uwarka an ka hada da cibiyanka. Idan uwarka ta ci abinci, akwai inda yake shiga cikin ciki ya narka, ya narka. In an ka narka ya zama daidai yadda shi ya biyo ta cibiyar uwarka ya shigo cikin cibiyanka, kai ma ka ci abinci. Kaga ka kabbara wa Allah, amma ka tashi nan ka saba mai. Wannan mahaifa, cibiyan nan shine iya tubun da Allah ya shirya yake fitowa daga cikin cibin uwarka yana bi. Nan kake rayuwa, kake komai, har ka zo ranan da zaka fito. Ka ji inda kake, wannan wuri mai kunci, ga zafi, ga matsatsi, baka iya tashi ka sheka da gudu, baka iya kai komai, kana wurin dunkule. Amma abin ban mamaki, ranan da kuma da ka fito duniya, ta zo ga fitilla, ga gari, ga jama'a, ga kowa, amma da ka faɗo kuma she kai ta kuka. Ka tambaye kanka me yasa kake kuka kuwa? Wai mun tambaye kanmu me yasa in muka zo duniya muke kuka? Alhali can inda kake nan matsatsen wuri ne. Ya kamata gashi da ka zo duniya, a'a, ga jama'a ana guda, ana taɓe, ana murna, ana jin daɗi, an haife ka sabo. Ya kamata kai ma da ka zo kai ta kyalkyalewa da dariya. Amma a lokacin da jama'a suka zo suke dariya, kai kuka kake yi. Bal ma in an ka haife ka ba kai kuka ba ma, sai an mari duwawunka a ce don kai kukan. In kai kukan an san ka zo da rai. Ibn Adam, anta alladhi waladatka ummuka bakiyan wan nasu hawlaka yadhakuna surura. Dan annabi Adam, kai ne wanda uwarka ta haife ka kana kuka, amma mutane na kewaye da kai suna me? Suna dariya. To fa amidi ila amalin idha bakau fi yawmi mautika dahikan masrur. Kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, ranan da kai ka mutu suke dariya, kai da ka lahira, suke kuka, kai da ka lahira kana dariya. Amma kaka yadda ka zo duniya da kuka, zaka kuma koma da kuka. Kai ƙoƙari, kai ka zo duniya kana kuka suna dariya, to ai sakiya ya kamata sakiya ya zo. Shine ranan da kai zaka kana dariya kana murna, mu ka bar mu muna kuka. Abin da ake buƙata kenan. Ka san abin da yasa kake kuka in ka zo? Baka sani ba. To ka ji wani sura Allah ce, laqad halaknal insana fi kabad. Dalilin da yasa kenan kake kuka kullum da ka zo nya nya nya, maganan garin ku kenan ka zo da shi na mu kuma bamu san ma'anan nya ba. Kai kadai ka san abin da kake kuka da nya. In kana jin yunwa nya, in kana jin fitsari nya, in kana jin kwana nya. Ba abin da don baka ga ce ina jin bacci, ina jin yunwa nya, maganan garin ku kenan da shi ka zo nan. Da yasa Allah an halicce mutum, laqad halaknal insan fi kabad, an halicce mu cikin wahala da gajiya. Tun ranan da uwarka ta ɗauki cikinka, tun ranar ɗaukan ciki, to cikin wahala kenan kake. Ranan da kake ruwan mani za a mai da kai jini, jama'a wahala ne. Za a mai da kai daga ruwa da ka zamo jini, shi ma wani wahala ne, wani matsala kenan da ka shiga. Sannan za a mai da kai daga jini, za a juyar da kai ka zamo tsoka, shi ma wani wahala kenan kake shiga. Daga tsoka za a mai da kai kashi, shi ma wani wahala kenan. Daga kashin nan da a zo a tufatar da nama ana juyar da kai, shi ma wani wahala kenan. La tarkabunna tabaqan an tabaqin fama lahum la yu'minun. An hawar da mu wani matsayi daga wani matsayi zuwa ga wani matsayi. Me yasa ba da mu imani da Allah subhanahu wataala? To shi zai kai ranan fita. Ranan fita Allah ma ya ga dama ya ce ka fito. In Allah bai ga daman fitowa ba, wurin ma fitowa wurin da aka mutu. Summa sabila yassarahu, ma'ana hanyar fitowa Allah ce ni na ga dama na yassare ka fito. In Allah ya ga dama she kanka ya fito, farjin ummanka ya matse wuyanka ka mutu. Amma ka dubi girman farji, a ce maka mutum ya fito wurin, jama'a she yassarewan Allah. Wannan ma kurun ya ishi dan annabi Adam ka kaskatar da kanka, ka dubi inda ka fito, ka dubi inda ka fito. Sai na Abubakar ce yana mamaki mutumin da ke girman kai wanda ya fito mafitan boli biyu. Ka fito mafitan boli biyu, to me ne girman kai? Mafitan boli na farko na babanka, mafitan boli na biyu na uwarka, to me ne girman kai a duniya? Ashe ya kamata a same mu, mu ba bakin komai muke ba. Sai sa ranan da daka fito ma, da ka fito she kana kuka. Me yasa kake kuka? Saboda ka zo da ka shiga cikin wani rayuwa kuma daban, rayuwa na gajiya, rayuwa na tashin hankali.
Ka gane tun ranar da an haife ka, in da ka sha nono sai ka yi kuka sannan ka sha nono. In baka da lafiya sai ka yi kuka, ai ta duban ka ciki ne, a baka maganin ciwo ciki ba shi ba, ciwon haƙori ba shi ba. A can ƙarshen yunwa da an sa maka nono kai shiru, yunwa kake ji. Kana cikin wannan hali, jama'a, zama ma kafin ka iya zama ma shi ka wahala. In an ka zo wurin ɓangaren rarrafe shi ma wahala. In an ka zo wurin ɓangaren takawa ɗaiɗai shi ma wahala. In an ka zo ka girma, kana ganin yanzu ka girma da ka huta, sha sa ka lokal ko makaranta. Da yin sallar asuba ce maka tashi, sa riga ka wuce makaranta. Ina hutu? Kana makarantar kuma kana ta karatu ta har ka zo ka girma, kana ganin to yanzu na girma zan ci gashin kaina ni da kaina, she ka yi aure. To da ka yi aure yanzu wahalar ya zama dobur. In baka fita ka je kasuwa ka nemo abin da za a ci ba, to wahala na nan gida. Sa'ana ana nan, ana nan, kai da mata ne ko biyu, ana nan kuka zo kuka haihu kuka kai ku uku, to kaga wahalan kuma ya dobur. Sai sa Allah ce laqad halakna al-insana fi kabad. Wannan yasa in kaga ka faɗo wannan garin ga da kake gani muna ciki, ya kamata kai ta kuka don garin kuka ne, ba garin murna ba ne. Ba wanda cikin mu nan ya huta, ba wanda kuma ke cikin hutu. Ranan da kaga ka huta, ranan da kaga kanka cikin gidan aljanna. Amma in ban da shi, duk abin da kake gani yau muna fama da shi, jama'a, wallahi mu yi ƙoƙari mu yi bautan Allah. Wallahi i bautan Allah. Idan mutum ka bar ƙasan Afirka ka shiga ƙasashen Turawa, kaga rayuwar da Turawa ke yi, wallahi she ka tambaye kanka, yalla wa in ga mutane ranar tashin alkiyama mu da su mu zo mu haɗu cikin jahannama tare, ai jama'an ga sun cuce mu. In kana zaune nan baka sanin komai, bari ka je Turai, ka je ka ga rayuwar da Turawa ke yi, ka ga inda suke kwanciya, gidaje da an ka kera, ka ga irin rayuwarsu, ba irin rayuwar mu ake yi ba. Sun rungumi duniya, suka nemi duniya, suka kera duniya. Wallahi in ka sauka America sai ma kamar yanzu ga an ka ɗauko garin daga sama an ka ajiye ƙasa. Ko kai wane ne ka kai America, sai ka kabbara wa Allah, kaka kabbara wa garin, ka jinjina wa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda kaga zatin Allah da irin rayuwar da suke yi da irin jin daɗin da suke. She na kiyasta irin rayuwar da mu muke yi a nan Afirka da rayuwar da waɗanga mutane suke yi a can ƙasashensu. Mu nan ga mu nan wurin kwanan kirki ba mu da shi, abincin kirki ba mu da shi, rayuwar kirki babu. Ga mu nan halayenmu gashi nan ne kurin sai Allah. Da irin wannan wahala kuma ba mu yi bautan Allah ba, su kuma da irin wannan jin daɗi ba su yi bautan Allah ba. Jama'a, she mu da su duka mu zo mu haɗe cikin jahannama tare. Su sun ji daɗin duniyansu, su sun kama duniya suka more. To kai gaya mini wani morewa kai, don Allah gaya mini morewanka. Ba ka gaya min morewanka a duniya? Gaya mini wani daɗi kai ka ji cikin duniyan nan. Ba wani daɗin da muke ji, ba wani rayuwan da muke ji. Mota, hanyar mota ma ba mu da shi, rayuwa na kirki babu. Ashe mu ya kamata mu yi wa Allah ibada saboda mu ribanci tashin alkiyama mu samu aljanna. Ya zama nan mun wahala a nan, mu je gobe kiyama Allah ya muna tukuci da gidan aljanna. Amma mu zo nan mu sha wahala, mu je lahira kuma mu sha wahala. Jama'a, kowa ya sake lissafi, mu komo mu gyara kayanmu, mu gyara addininmu, saboda mu samu kusanta da Allah a ranar tashin alkiyama. Jama'a, haza ma indi, wannan shine kaɗan da nake da shi tare da ku. Dama na ce saboda babanmu Malam Sidi da malaminmu Sheikh Abdulrahman Hussein, waɗanda bayin Allah bana son su jima don akwai gajiya tare da su, ni ma don kaina akwai gajiya tare da ni. Saboda jama'a, mu dakatar da karatunmu a nan. Dama na ce minti 40, gashi har na ƙara minti 40 nan, har yanzu ya kai awa 1 kenan nake, kusan awa 1. Muna fata Allah ya sa albarka. Mai gidanmu Alhaji Abdulhamid da makwabcinsa da suke tare da mu nan, wannan bawan Allah, jama'a, wa'yanga bayin Allah mu yi musu addu'a. Kaga wa'azi da ake yi unguwa unguwa, wallahi wa'azin ga da muke gani muke yi yana sadar da zumunci fiye da yadda muke zato. Wa'azi na bari mutane unguwa a zama al'umma iri ɗaya. Wa'azi na kawo soyayya, yana kawo ƙauna a cikin watan gidaje. Lokacin da muka soma da'awa daga nan, wallahi wa'azin nan da muke a nan yayi tasiri, ya kawo zumunci, ya kawo soyayya, ya kawo ƙauna a tsakanin mutanen unguwan duk gabaki ɗaya, musamman Alhaji Abdulhamid da shi da makwabcinsa. Allah ya kawo wani irin zumunci, an zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Me ya haɗa mu? Wallahi wannan wa'azi da kuma addinin al-Islam. Yasa.